Gaskiya abin da abun mamaki.
Hajiya, ba abin takaici na ba. Wai ni Musa, ki duba duk irin ɗawainiya da soyayya shi da nai. Wai ya ce wai ba zai aure ni ba, ba za mu yi aure ba. In kira shi ya ƙara tabbatar min da cewa wai ba zai aure ni ba. Kai.
Ki daina kuka. Ni ma ji nake kamar na taya ki. Dole wannan abin da ciwo, amma haƙuri zaki. Yanzu tashi zaki mu je mu yi bincike, mu ga wai wacce ma shegiyar yarinya yake nema.
Ta ina?
Da me ta fi ki?
Muka bincika maganin me zai yi? Babban bincike dama shi ne ya ce yana so, ya ce baya so, ko na bincika ba abin da zai canza.
Amma idan ya ji mun mata dukan tsiya, ai dole ya canza ra'ayi, ya san har gida za mu iya binta mu daka.
Wala taurin kai gare shi.
Kai.
Kai.
Na tausaya miki gaskiya. Maza ba amana.
Sai shi. Kai, kai.
Yasa na ce miki mazan nan fa sai da sacin, yanzu sai kin sato wani.
Oho, kai. Inna lillahi wa inna ilaihi. Na rasa me yake min daɗi a duniyan nan. In yi kukan ko zan ji daɗi baya yiwuwa. In zauna.
Haƙuri zaki kawai.
Kai. Wallahi ba zai yiwu.
Haƙuri kawai zaki.
Allah ya cuce ni. Ya cuce ni. Na daina kula kowa a garin nan sai shi. Yake so na wai.
Shi sa ai nake gaya miki. Yanzu Isa da ya zo yana son ki kin ce wai wani tuzuru ne. To shi Musan ba tuzuru ba ne? Gashi nan ya miki tsiya. Na tabbata duk wulaƙancin Isa ba zai miki wanda ya kai wannan ba.
Ba ya sani. Su ba langa ba balanta na ka kwankwasa ka ga wane ne na gari. Ba yi ba kai kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah dai da tausayi, gaskiya kake ƙyale shi. Maganan gaskiya, zuwa zaki ki samu Musa ki ci masa mutunci. Ki zazzagi iyayensa. Kin gane ai?
Ba zai canza komai ba, ki gane mana.
To amma dai kin fita ko zuciyarki za ta yi sanyi. Ki zazzage shi ki ci masa mutunci.
Ni ya zagi iyayen nawa ya haƙura kawai ya dawo.
Ya dawo ina?
Ni auren mu wallahi ke sai ina
Wallahi baki da zuciya. Haba. Isan wannan ya sunan shi ma kin sa ina manta. Musan na farko ne da ba za ki manta da shi ba. Allah ya kyauta.
Kai!
Ba daɗi dai. Ai in ni ce, ni namiji ya min haka, ai zuwa zan yi har tsakiyar kasuwa in ci masa mutunci. Ki tashi mu je mu yi bincike. Sha sha sha. Wa alaikum salam. Ɗan gari.
Ke kaɗai ke ta faman dariya. Lafiya?
Yanzu ne sha sha sha. Ta zo. Yi mana.
Ganin ta ake sha sha sha.
Sadiya.
Oh, Sadiya ƙauki.
Da Allah kai kuma ana magana.
Ƙauki ma. Tunda a wurin ki na santa.
Mun bar ƙawata ma. Ka san me faru? Ni dan gaya maka makirci har da wani sai in taya ki kuka. Daɗi.
Ya juya mata baya ki.
Ai ritsa shi ne a nan na ce je gaya mata baya son. Ya je ya gaya mata ta nemi miji. Ta yi waye shi ne ta zo nan da rashin zuciya take min kuka. Wallahi. Wallahi.
A dole ki dariya. A
Wani da Allah da annabi yanzu Musa ya kyauta mu. Musa ya ga kuɗi ba zai canza ra'ayi ba.
Ba ruwanki da boka, ba ruwanki da malam.
Ina fa?
Kina da nukut ɗinki.
To. Aba, ai banki yayi.
A kuɗi yayi ƙarshe ne.
Wani da Allah dan annabi ya za a yi Musa ya mun haka da dinga bai kyauta. So nake ne ta zuga ta je kasuwa ta ci mutunci. Kaga tana zuwa tana zagin sa ta daɗa fita daga ransa.
Shi kenan zai ƙara ji.
Shegiya ne. Wani ya zagi na iyayen in ya so ya dawo.
Dama ya fita.
Ai ita da Musa ita ta gan shi.
Ware ita ya zagi iyayenta.
Eh, ya dawo. Isa ya ga kuɗi zai Musa ka ya abin.
Bari mu ga, bari na ɗan shiga ciki.
Ban dafa komai bai ka watsa ni.
Ruwa zan ɗan watsa ba girki na ƙoshi ai.
A yau da abin da zaka a gidan na ai barin ka zan yi. A ina cikin farin ciki. Munafuka. Wani Musa mu. Wash!
Ka gane Sani?
Na.
Wato canji aka samu a rayuwa. A kuma sami yarinyar nan na gaya mata gaskiya. Na gaya Sadiya cewa ni ba gaskiya ba zan iya aure ta yanzu ba.
Wace yarinya kenan?
Sadiya, baby Sadiya mana.
Sadiya?
A to. Canji aka samu. Na gaya mata ta yi haƙuri kawai, ni ba za mu iya zan iya aure ta ba gaskiya.
Amma dai wannan canji gaskiya ni bai mun ba. Sadiya shekara ku nawa da ita? Shekara 3 fa.
An 30 ce ba. Ai ba shi ake duba ba a rayuwa. Shi me ya ci gaban da za a samu idan aka samu aka san haka? Ko kuma aka yi da ita me ya nasarar da za a samu? Ai shi ake duba a rayuwa. Wata hajiya na samu. Kuma ita Sadiyan Allah ya yarinyar nan albarka, ita ta kai ni da kanta gurin hajiya.
Kuka haɗu kuka yi wa Sadiya yankan baya.
Ai yanayi ne ya zo. Abu na farko da ta fara mun ga maka a flashin taimu. Ta gyara mun shago, ta zuban kaya. Ta ƙara mun jari. Sannan ta fito da buƙatar ta. Ba lalata ba, ba komai ba, aure. Ta ce yaya, na ce na ga guri.
A wai tsaya. 10,000 da ka ban da safe.
Eh.
Duk ta jikin
Irin kuɗin ne 200 ta bani yau kuɗin kashewa.
Billahi allazi la ilaha illa huwa ni ma maja. A'a. Maja. Da kai ni maja.
To ai yanzu ma haka na za ka je in samu takalma ko kamar kala 5 ne in siya.
Hajiya! Hajiya!
Lafiya? Ki zo mini gida kina wani kwakwala min kira, me zan miki?
Oh, har kina da bakin da zaki yi magana. Har kina da bakin da zaki kalli tsabagen ido na kice zaki maida min da martani. Munafuka, Allah ya fi ki, ya fi mugun nufinki. Dama ke ce kika shiga kika fita kika raba ni da muradina a duniya. To kada ki manta yanda kika hana ni farin ciki, da izinin Allah. Wallahi tallahi ba dare ba rana zan iya rasa mutunci na, in rasa kuɗi na, in rasa duk abin da na mallaka a duniya wajen na ga na wulaƙanta ki ko dan na rama abin da kika yi min. Dariya ki zai zame miki kuka. Na rantse da girman Allah.
Wayyo. Dalla yi min shiru.
Kin isa ki ce min da Allah ya miki shiru? Kin isa ki ce min da Allah ya miki shiru? Daure ki dan banza.
Karaman mara kunya kawai.
Snata irin ki daga zuwa. Ai ayya.
Ni na ce ki kawo shi? Na ga ina so ba zan karɓa ba.
Illallah.
Kina da abun bashi ne?
La ilaha ayya. Biri yayi kama da mutum.
Ke talaka shi talaka, ai zaman naku ba zai yiwu ba. Dalla fita ki bani.
Ai baki isa ki kore ni daga cikin gidan nan ba tunda kika kawo masoyina cikin gidan nan.
Ni ji nake ma maula kika zo wallahi.
Ke kin san nafi ƙarfin maula. Ai maula sai dai ki a guri na, tunda har na kiwata abu sai da ya kai lokacin da zan more shi kika ƙwace min shi, to kin san cewa nafi ƙarfin ki, nafi ƙarfin abin hannunki, kuma nafi ƙarfin maula.
Dalla yi min shiru.
Hayya, hayya, no wonder. Ranan da muka zo gidanki, tun daga ranar lissafi na ya bani target ɗinki. Kuma tabbas ban yi shi a banza ba. Ba ni nan ba waya ka za mu dinga ka ayya.
To ai fita aka nuna miki.
Wayyo, ashe ga kasuwancin da kika yi.
Ai fita ma rahama ce.
La ilaha illallah.
Banza 'yar ƙauye, fita min daga gida.
Ni kike cewa 'yar ƙauye?
An gaya miki.
Ni ce 'yar ƙauye.
Me zai yi da ke?
Zan nuna miki ƙauyanci, jira ni.
Wai kin kiwata. Ai dama an mutum ya isa mutum, ai sai an kiwata abu yake siya. Kin taba ganin an siyi ɗan tsako an yanka shi? Ai dole sai an sai cikakkiyar kaza a yanka. Sannan a ji daɗin ci. Dalla fita.
Ai baki isa ki ce mun in fita ta ƙarfi ba sai dai na gama abin da nake.
To zauna ki ga. Zauna in sa a fitar
In kin ga kina
In sa a fitar da ke a gidan nan.
ban da lokacin ki, amma ina da lokacin ganin bayan ki, ki jira ni.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.